أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan tasha ta ku ta Alwilaya TV Hausa tana ƙara taya ku jimami na shahadan al-Imam al-Hussein alaihi salam. Kuma a yau ma muna ɗauke da sabon shiri ne domin wa'annan kwanaki ɗin na jimami mai taken tafarkin al-Imam al-Husaini alaihi salam. Shiri ne wanda zai zama mun tattauna tare da malamai mabambanta, kuma alhamdulillah a yau muna tare da Sheikh Abdul Mu'in Thana, wanda shi za mu tattauna ne da shi akan ainihin sadaukarwa na al-Imam al-Husaini alaihi salatu wassalam. Kuma alhamdulillah muna tare da malam a cikin wannan zauren kamar yadda kuke iya gani. Akramakum Allah, barkanku da shigowa.
Hayyakumullahu wa bayyakum.
Na'am, malam, muna taya ku jimami da ku da masu kallon mu na shahada na al-Imam al-Husaini alaihi salam tare da 'yan uwansa waɗanda suka yi shahada a tare da shi. Kuma da yake a wannan shiri din zamu tattauna da ku ne akan unwanin sadaukarwa na al-Imam al-Hussein. Dan haka a matakin farko, bayan an ɗan gabatar da muƙaddima da kuma jaje ga masu kallon mu, zai zama mun bujiro da wasu tambayoyi da muke da su wanda suke da alaƙa da shirin domin amfanar mu gabaki ɗaya. Dan haka zamu iya cewa bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. والسلام عليكم أيها المستمعين السعداء ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna matukar gode wa Allah madaukacin sarki da ya nuna mana wannan ranaku masu tarin albarka. Sa'ilin nan muna taya al'umma Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam baki ɗaya. Sa'ilin nan kuma muna taya mutane waɗanda suke kaddamar da insaniya, mutunci, jaje na rashin al'imam al-Hussein alaihi alafu tahiyya wassalam, wadda muke roƙon Allah madaukacin sarki marratan ukhra da ya salkaka zukatanmu, ya sanya mu cikin masu ƙaunar Imam al-Hussein alaihi alafu tahiyya wassalam. Hayyakum.
To insha Allah wala Allah ya saka da alkhairi. Da yake akwai tambayoyi da muka tsara kuma muke so zama mun gabatar muku da su, sai dai kafin mu shiga cikin su zamu so a ɗan yi mana bayani akan maudu'i din, menene hadafinsa kuma waɗanne abubuwa ne ya ƙumsa, sai zama a kwakwalenmu akwai kamar taswira na ainihin abubuwan da zai zama mun tattauna akai.
Ahsantum. Na'am, fil waqi hadafi na wannan maudu'i na tama shine, taki na farko shine ya zama za mu iya riskan ɓangare na mutunci, na mutuntaka, ɓangare na mutuntaka na sadaukarwa ko fansarwa na waƙi'a na Karbala. Sa'ilin nan kuma za mu yi ƙoƙari mu rabt ɗin, mu daure, mu haɗa wannan unwani ko wannan zance da na faɗi na Karbala da sadaukarwa na annabawa da salihan bayinsa a tsawon tarihi.
Zai zama an alaƙanta su kenan.
Ahsantum. Sannan kuma da wannan za mu iya riskan namuzaj, yani wani misalai wadda Zai yi mutum ya zai yi ya amfanar da mutum wajen huskantan azzalimai.
Na'am. Ta hanyar sadaukarwan ke.
Ahsantum. Wadda zai taimaki mutum majiyi da mu da masu ji duka baki ɗaya, zai taimake mu wajen huskantan azzalimai bayan mun saurari wannan zatuttuka da sadaukarwa na Imam Hussein alaihi ala fatahiyya wassalam, zai amfanar da mu wajen wane ne? Wajen riskan wani azzalimi da za mu riske shi duka, kowane irin azzalimi ne.
Zai zama kenan mun amfani da wasu darussa wanda za su iya taimaka mana ta hanyar sai zama mun iya fuskantar kowane irin azzalimi.
Sannan kuma za mu kara fahimtan me ke da suna kadiya na Karbala ko sadaukarwa ba sai ya zama ni kawai zan iya sadaukarwa ba, wa innama za mu iya haɗuwa mu zama mu dukkanmu menene masu sadaukarwa ne ma wani hadafi.
Na'am.
Sannan risala ko me ke da suna sako da za mu iya fahimta cikin wannan shine kadiya na Karbala ba kadiya ne kawai na tarihi ba.
Na'am.
Wa innama kadiyan Karbala makaranta ne na mutunci wadda yake karantar da mutane baki ɗaya, musulmi ne kake, arne ne kake, kowane ne kai. Kadiya na Ashura makaranta ne da take karantar da mutum cewa nasara na gaske shine haɗafin kan ya zama ya tsira ko da kai ka mutu.
Na'am. Ya zama hadafin da ya tsayi kyam.
Ahsantum.
Ko da kai ko baka a raye.
Ahsantum. Ahsantum. Isa wannan shine ababen da zai yi wa za mu ahsantum za mu iya tattaunawa dangane da wannan.
Ya zama an tattauna a kansu. Saboda aka duba da cewa ma unwanin namu shine sadaukarwa, to za mu so mu ji hakikanin menene ma'anan sadaukarwa, sannan me ma ya sa mutum yake sadaukar da kanshi ko ya sadaukar da wani abin shi domin kaiwa zuwa ga hadafinsa.
Ahsantum. Bangare na farko kan wannan tambaya shine yana neman mu yi ta'arifat, mu'arrafa menene tadhiya.
Haka.
Bisa la'akari kan tadhiya so dewa akwai abun da ake fahimta ciki na ma'ana na ithar, wadda yana da kyau mu yi magana dangane da cewa menene bambancin tadhiya da kuma ithar.
Na'am.
Bisa la'akari kan shi tadhiya da itharin fi muqabilin tahawur ne ko al-intihar, wannan ma yana da kyau da mu yi magana dangane da su, menene me ake nufi da wa'yan ganga duka.
Na'am.
Amma a taƙaice saboda kada mu yi surutu da yawa, in muka ce tadhiya ya zo ne daga madda na dhaha. Abun fahimta ciki shine bazlun nafis taw'an, mutum ya sadaukar da ko ya ba da abun da ke da girma gunsa domin biyayya.
Wani abu mai kima kenan.
Abu mai kima, ahsantum, domin mai ahsantum, domin biyayya. Ba kawai yana bayarwa bane, a saboda biyayya ne yasa yayi me?
Yayi wannan.
Yayi wannan. Kenan akwai wanda ya bada umurni wanda shi ma yana bin wannan menene? Wannan umurnin nan ne da aka bayar. Amma in muka zo a istilahi, in aka ce me yake da istilahi din, istilahi na malam addini, ahsantum.
wurin malaman
In aka ce tadhiya bi ma'ana at-takhalli an shay'in azizin li ajli ghayatin asma.
Na'am.
Ko a'a bazlul ghali wan nafis li tahqiqi ghayatin asma. Ko ya zama rai, ko ya zama kuɗi, ko ya zama lokaci. Wannan duka mutum na iya sadaukar da shi, amma saboda wa? Saboda wani umarni da aka bayar tau'an, domin biyayya, yana ma wani ne biyayya.
Wanda kuma dukansu abubuwa ne masu tsada, Amma saboda wata biyayya sai zama mutum ya sadaukar da su.
Ahsantum. Ahsantum, barakallahu fikum. Ahsantum. Amma in aka ce tadhiya, Zai yiwu ya zama fi muqabil na at-tahawur.
Na'am.
Wanda in muka ce at-tahawur shine zai yiwu ya zama tadhiya amma ba tare da hikma ba, ba tare da tunani ba.
Aha.
Yani tadhiya sadaukarwa wadda ake yin ta ba tare da wa ba, ba tare da hikma ba.
Ba tare da wani tunani ko don kaiwa zuwa ga wani hadafi la.
Ahsantum, yani ahsantum. Wannan shi zama an yi rashin kulawa ciki, shi zama misali wauta, misali shi zama wauta.
Aha.
Wani lokaci kuma at-tadhiya yana zuwa fi muqabilin al-intihar. Al-intihar wani lokaci shi ma yana zuwa da ma'ana mai ke da suna al-hurub, yani mutum ya gudu ya sallace. Ana neman da ka sadaukar sai kai me?
Ya zama bai dake ba sai ka gudu
Ahsantum, shi ka gudu. Sadaukarwan yana neman ka saya ne sai kai menene?
ƙyam, sai zama ka bar shi ka gudu.
Ahsantum. Bainama tadhiya fi'lun hujumiyyun lil hifaz ala al-qiyam. Tadhiya shine mutum ya sadaukar, ya saya kan me yake da suna, ya saya domin ya kiyaye wannan hadafin da shi yake da yake akan nan.
Yake a kai,
Wannan hadafin kuma kai zama hadaf ne shakhsi, ya zama hadaf ne shumuli umumi, zama hadaf ne na kowa.
wanda zai zama akwai maslaha kowa da kowa a ciki, ba wai saboda shi wani abu da yake so shi a karan kanshi sai ya zama ya tsaya ƙyam domin tabbatar nan ba, la, ya zama akwai maslaha ta dukkanin al'umma a ciki.
Ahsantum, ahsantum, barakallahu fi. Ahsantum. To amma in aka ce al-ithar shine tafdilu hajat al-akharin al-hajat az-zatiyya hatta ma al-haja. Mutum ya ɗaukaka neman mutane sama da neman shi. Shi yana jin kishin ruwa, amma sai ya ga kamar ya faddala kai taka kishin ruwan, ya baka ruwan kai ka sha.
Na'am. Fifita buƙatun mutane akan nashi.
Ahsantum akan ahsantum, ahsantum. Wannan shine isar.
Na'am.
Kamar yadda Qur'ani yake cewa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa yu'thiruna ala anfusihim. Wannan shine ma'anar.
Na'am.
Ko kuwa hadisin annabi da yake cewa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, la yuhibbu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan hadisi ne da ko muna yara ana karantawa.
Tabbas ya shahara sosan gaske.
Ahsantum, ahsantum. Dayan ku ba zai yi imani ba hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, fashe ya so ma dan wansa abun da yake so makansa.
Makansa.
Fashe ya so ma dan wansa
Abin da yake so makansa.
Ahsantum. Shi yasa me yake da suna, in ji Qur'ani ce lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun.
Hatta tunfiqu mimma.
Ɗaya daga cikin isarin kenan. Lokacin da ka so ma ɗan wanka abun da kake so ma kanka, lokacin nan ne ka kai zuwa ga makami na wannan al'isar.
Na'am.
Amma me ake nufi da me yake da suna al'isar wajen malumman addini? Wannan ma'anan addini kenan wajen malumman gharab da sauransu, kamar su Kant, kamar su June da sauransu, wani zattuka suka faɗi dangane da isar. Wannan filwa kai mun da ko tadhiya, wannan mun bashi fi mahallihi, ba za mu shiga ta wannan ɓangaren ban baka ba. Su ma suna nazariyat kamar Kant ya nazariya filwakai wadda yake da kayatarwa sosai da akwai lokaci, amma za mu bashi fi mahalli.
Sai mu ji dalilin da ya sa to mutum yake sadaukarwa,
Na'am. Ina ta ma gabanin haka akwai dawafi wadda na'am, wannan ma yana tafiya da wannan abun nan me ke sa mutum yayi me Ahsantum, barakallahu fikum.
ya sadaukar.
Ad-dawafi an-nafsiyya lit-tadhiya, abun da ke zama cikin zuciyar mutum yayi menene, yayi tadhiya, yayi sadaukarwa. Na farko shine al-hubb, ƙauna,
Na'am.
al-iman, li imani, da kuma karama. Mai karama, karama na ta ma ko Hausa kuna cewa karama aiko.
Tabbas.
Yasa wadda kuma in za mu kalli Karbala bi ma'anal akhas, za mu ga ta kumshi wannan abu: ƙauna, imani da kuma karama.
Imani da kuma karama.
Kaunarwa, ƙaunar abun da ake ciki. Imani wa, imani da mai imani da wadda ya kawo mana abun da muke cikin. Karama shine wa wadda ya kawo mana abun da muke cikin, da muka yi imani da shin, lalle ba ƙaramin karamci ba ne, wadda kamata ne Allah tunda ya girmama mu da wannan, kamata ne mu kada mu yi menene, Kada mu kaskantar da kanmu. Kisa zaka ga Imam Hussein yana cewa hayhata minna azilla. Ahsantum. Kisa hayhata minna zilla, kamar yadda ke cewa, kuma yana cewa wa ya aballahu lana zalik wa rasuluhu wal mu'minun. Allah madaukacin sarki ya hana mu zuwa, ya hana mu me?
Karban kaskanci.
Karban kaskanci. Ahsantum. Haka kuma mu'minai ma sun hana mu wannan. Yani mu'mini ba zai mai ba, tunda ya hana mu karɓan kaskanci, annabi ya hana mu karɓan kaskanci. Shin annabi menene a ta'muruna bil birri wa tansawna anfusakum ahsantum afala ta'qilun.
wa antum tatluna
Ana kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Ashe kenan wa ya aballahu lana, tunda annabi yana hana mu da wannan, kenan annabi da kansa baya karɓan wa?
Baya karɓan kaskanci.
Baya karɓan kaskanci.
Kenan imam a lokaci guda yana ƙoƙari ya rabta maganarsa da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma umarni na Allah madaukakin
Ahsantum, barakallahu fikum. Me hana mu na farko cewa kada mu yi kaskanci shine wa Allah madaukakin Na biyu shine Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
sarki.
Na uku shine su ne mu'minai. Mu'minai kuma da wani ma'ana wannan filwakai bi kulli talkhis, mu'minai da ma'ana a'imma ali alaihi wassalam, mu'minai da ma'ana ahlul baitin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wa'inda su bin su wajibi ne, ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ulil amri wasu zaman maku cikin wasu mawdu'at daban mun yi magana dangane da cewa me yake da suna wa'annan mutane su ne wa? Su ne iyalan Annabi Muhammad. Mu'minai na gaske su ne wa? Su ne iyalan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shi sa masu hanawan su uku ne: Allah madaukacin sarki, Annabi Muhammad da iyalan Annabi Muhammad. Su kansu sun hana mu wannan abu. Sun hana mu me? Sun hana mu mu kasance masu kaskantar da kawunan mu. Kada mu kasance haka Ahsantu.
a gaban azzalimi.
Ashe ce nan tunda Allah ya hana mu wannan, ce nan Allah da kanshi menene? Baya kaskantar da kanshi.
Baya karɓan kaskanci.
Ahsantu. Baya karɓa, sannan baya kaskantar da kanshi. Wani so da yawa mutum yana kaskantar da kanshi ne, so da yawa kuma a'a mutum yana karɓan Ahsantu.
kaskanci.
Shi yasa bin duka ba menene?
Ba daidai
ba daidai bane wadda Allah yake hanawa. Haka kuma annabi yake wa?
Yake hana.
Wadda ke nuna mana annabi kuma baya karɓa sannan baya kaskantar da kanshi.
Haka.
Haka kuma mu'minan ba su karɓa ba su kaskantar da kawunansu. Kaga rukuni na farko daga cikin ababen da za mu iya mu koyo daga wa? Daga qadiya na Karbala shine wa? Haihata min nazila. Haihata min nazila. Ba za mu karɓi kaskanci ba. Kamar yadda ababen da muke kallo yana afkuwa yau da kullum a duniyar mu da muke kallo. Me yasa musulmai muke wahala yau? Saboda mun karɓi kaskanci. Zai yi wa mutum ya ce a'a ina muka tattaru, ina muka ce ina musulmai suka karɓi kaskanci, shi mu ce a'a rashin haduwan mu ma da kanshi menene? Rashin haɗin kanmu nan ma da kanshi menene ne? Karɓan kaskanci ne.
Da rikirkimu da rikice-rikice da suke tsakanin.
Ahsantu. Saboda Allah da kanshi ya nuna mana wala tanaza'u. In wannan ina ma shi fatafshalu, ina ma shi ne za ku kaskantu.
Tabbas.
Za ku zama kaskantattu. Wa tadhhabu rihukum. Ashe ce nan tunda mu mun kiyaddan mu menene? Mu haɗu. Muka yadda da rabe-rabe, lokacin automatically mun yadda da wane ne? Mun yadda da kaskanci. Ta shi sa zaka ga kamar menene mu muka zaɓi mu zama wane ne? Mu zama kaskantattu.
Wanda kenan da za mu kalli makaranta al-Imam Hussein alaihi salam da kyau kuma mu ɗauki darasin da suka dace, za mu iya fita daga yanayin ƙangi da muke ciki a yau.
Ahsantum. Ahsantum. Ashe ce nan filwaƙi kadiya na Ashura, kadiya na Imam Hussein, kadiya na Karbala, filwaƙi wani makaranta ne, ba ƙaramin makaranta ba ne, jami'a ne, babban makaranta ne wadda filwaƙi in za mu shiga ciki ababa dubbai za mu koya, ababa ɗewa za mu koya.
Malam, bisa la'akari da abin da kuka ambata na ma'anan sadaukarwa ɗin nan da kuma dalilan da suke sa mutum ya sadaukar da kanshi ma. To ba mu sani ba ko za a iya mana bayani akan dalili ko kuma wani abu ne ya zama ya harraka al-Imam Hussein alaihi salam ya zama ya sadaukar da kansa.
Ahsantum, barakallahu fikum. Filwaƙi Yazid shine sarki.
Haka.
Kun ce Yazid ya zama sarki. Lokacin da Imamul Hussein alaihi alafa tahiyya wassalam ya zama shine khalifa na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wadda musulmai da dukkanin ɓangarorin, ko ka zama sunna ko ka zama shi'a, sun yadda da limancinsa.
Sallallahu alaihi wa
Imamul Hussein yana cikin waɗanda suka zama limamai daidai lokacin suka zama limaman, kuma shi suka zama khalifofi, ko in ce ya zama khalifa nawa? Na shida na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, bayan Abubakar, Umaru, bayan Umaru Uthman, bayan sa Imamu Ali alaihi salam, bayan Imamu Ali Imamul Hassan, bayan Imamul Hassan wa Imamul Hussein alaihi ala fatahiyya wassalam.
Sallallahu alaihi wa a gurin mutane. A jerin kalifofi wanda mutane suka yadda kuma suka zaɓa.
Ahsantum, ahsantum. Shi yasa lokacin da Imamul Hussein ya zama limami, akwai waɗanda suka masa mubaya'a da fahimtan cewa shi wane ne? Shi khalifa ne na shida na Annabi Muhammad. Cikin wane ne?
Sallallahu alaihi wa sallam.
Cikin waɗanda suke nan wannan lokacin nan.
A cikin mutane a wannan zamani.
Ya santa cikin musulmai wannan lokacin. Saboda akwai waɗanda suka yi ma Imamul Hassan mubaya'a, wanda sun ma Imamul Hassan mubaya'a ne bi unwani shi wane ne? Shi khalifa ne na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
A shi sa lokacin da Imamul Hassan ya shiga cikin hatari, saboda su ba sunan cikin menene? Su ba shi'awa ba ne, su ba su da fahimtan cewa mu saya mu kiyayewa, mu kiyaye jagora, mu fansar da rayukanmu, mu kiyaye jagora.
Al-Imam al-Hasan
Jumla mu'tarida. Wannan shine ababen da ke abkuwa yau. Kaga tarful muqabil, yani ina nufin makiyi na musulunci, shi nashi tunani ko da wani lokaci in muka taba sarki, ko in muka taba jagora, ko in muka taba leader, kadiyan nan za ta yi me?
za ta watse.
Za ta wasi.
So da shi yana kallon shugaba ne, kuma in ba shugaba tafiyar ta tafi.
Ahsantum, barakallahu fikum, ahsantum. Shi yasa shi kaga menene kullun yana faman ya ga ya taba muku menene?
Shugabanni.
Shugabanni ne. Shi kaga ya je misali ƙasar Iraki ya kashe wani, sai kaga menene bayan ya kashe shin, shi ga kamar a'a, ban cimma buri na ba, da shi ba shi ya kamata in kashe ba, ya kamata ne in je Lebanon in kashe wani. Shi kaga ya koje ya yi me? Ya tab.
Yayi shi ne.
Ahsantum,
To insha Allah malam dai za mu dan je hutu na rabin lokaci, wanda bayan dawowa sai zama mun ɗora.
hayyakum Allah, hayyakum,
Masu kallon masu girma, muna dai ƙara taya ku jimamin shahadar al-Imam Hussein alaihi salam, kuma insha Allah yanzu za mu je hutu na rabin lokaci wanda bayan dawowa zai zama mun ɗora. Don haka a dakace mu. Masu kallon masu girma, barkamu da dawowa hutu na rabin lokaci. Akan kun labarkan ku da shigowa.
hayyakum Allah,
Na'am, da yake kun fara magana akan dalilan da suka harraka al-Imam Hussein alaihi salam ya zama ya sadaukar da kansa. To ga muna mun dawo domin ya zama an ci gaba da amfanar da mu.
ahsantum. To shi ta falwaqi tarful muqabil, shi ko da wani lokaci hususan suna kallon kamar musulmai in an taba shugaba za su yi menene? Wannan kadiya da suke riƙe da shin nan, wannan koyarwa da Allah madaukacin sarki ya koyar da sun, za su yi menene?
Zai zama sun batta saboda rasa shugaba din.
Ahsantum. Wannan kuma saboda me yasa? Saboda da suka bincike me yake da suna tarihi na musulmai da musulunci, sun tarar da lalle wasu sahabban haka suka kasance suna rayuwa da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Da an ce an kashe Annabi cikin yaki, shiga kowa ya me? Kowa ya kama hanyar shi.
Kowa ya
Har ya kai yaƙin Hunain, bayan an ce an kashe Annabi, malam sahabbai sun soma guduwa. Sai Annabi ya kira Abbas, ya ce na aka kira, aka ko kiro su, aka ce ina kuke tafiya? Annabi na nan. Da suka samu labarin Annabi na nan, sai suka yi me?
a yaƙin Uhud kenan. Sai suka dawo.
Ashe kenan ko da wani lokaci suna ganin in an taba shugaba wane ne?
Shikenan tafiya ta wargaje. Kenan da wannan nazariya suke mu'amalantan al'ummar musulmi a yanzu.
Ahsantum, barakallahu fikum, ahsantum. Shi sa haka kuma no sahabban Imamul Hassan waɗanda suka masa mubaya'a bi unwan shi wane ne? Shi khalifa ne na biyar na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Da aka kai Mada'in, da lokacin da za a shiga filin daga, mi suka ce? Lokacin da aka nemi su yi sulhu, mi suka ce? Suke ta daga hannu suna ta albai'a, albai'a, nufaddilu albai'a, mun afwan, menene sulhu? Mun yadda da sulhu, a sulhunta mun yadda da sulhu, mun yadda da sulhu, su yadda da ayi sulhu. Shi sa Imamul Hussein alaihi ala fattahiyya wassalam, wa'anda suka masa mubaya'a, ko in ce shashi daga cikin wa'anda suka ma Imamul Hussein mubaya'a, sun masa mubaya'a ne bi unwan shi wane ne? Shi khalifa ne na shida na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yasa shi wannan Imamul Hussein, lokacin da shi Imamul Hussein ya zama shine khalifa, sai aka samu Mu'awiya, wadda bayan sulhu jagoranci na wane ne? Na hukuman an sa hannunsa.
Haka.
Kuma baya da hakkin ya zaɓin makansa wane ne?
Khalifa.
Khalifa.
Bisa sharuɗan da aka ginda.
Ahsantum, ɗaya daga cikin sharuɗan kenan. Amma kai to sai yayi me? Sai ya zaban makanshi khalifa, shine wa?
Shine Yazidu
Yazidu dan Mu'awiya. Da ya zaɓi Yazidu dan Mu'awiya, Imamul Hussein na cikin waɗanda suka ce a'a, shi an taka birki, ba mu yadda ba.
Saboda an karya sharaɗin.
Ahsantum, barakallahu fikum.
Ɗaya daga cikin jigajigan sharuɗan da suka ginda wanda ya zama al-Imamul Hassan alayhi salam ya bar ma Muawiya ainihin ragaman khalifanci ɗin, to yanzu shi Muawiya ta janibinsa ya karya wannan sharaɗi ɗin.
Ahsantum, ahsantum. To shi yasa bayan Imamul Hussein, bayan ya sunan shi, bayan Imamul Hassan ya bar duniya, kamata yi khalifanci ya komo hannuwa al-Imam Hussein alaihi ala fatahi wassalam.
al-Imam al-Husayn alayhi salam.
Amma shi Mu'awiya ya menene? Yake cika wannan alkawali, sai ya ba Yazidu. Da ya ba Yazidu, akwai ababen da suka afku wanda ba za mu shiga ciki ba.
Haka.
Imamul Hussein na cikin waɗanda suka kiya. A taƙaice, bayan Yazidu ya bayan Mu'awiya ya mutu, sai Imamul Hussein ya yi dama ai sharati na sulhun shine wa? Shine bayan Mu'awiya. Yasa Mu'awiya ya ko mutum, kamata yi halifanci ya komo wane ne?
Gurin al-Imam al-Husayn.
Ahsantum. Sannan bisa la'akari kan cewa Yazidu bayan ya hau kan ragama na mulkin, bai yi rayuwa iri yadda ma'aifinsa Mu'awiya ya kasance na yi ba, saboda Mu'awiya shi ya kasance hadda akel yana mu'amala da musulmai iri yadda musulman za su tamashi wane ne ɗaya cikinsu ne.
Na'am. Tunda dai za su dan samu gamsuwa ko da wani yan nisba ce.
Ahsantum. Bainama Yazidu da ya hau kan karaga, shi bai yi irin wannan rayuwar ba. Shi yana fito ne alanan yayi me? Ya sha giya.
Karara a gaban mutane.
Ahsantum, ƙarara a gaban mutane. Haka kuma no yake fitowa alanan ƙarara yayi wane ne? Yayi wasa da birran shi, yayi wasa da matan shi, duk ababen da yake so yayi ya aikata, kuma ababen da musulunci yayi menene?
Ya haramta su.
Ya haramtar da su.
A lokaci guda kuma yana so ya nuna cewa shine khalifa, kuma shine akan karaga na khalifancin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Ahsantum. Har wani lokaci ma yakan kiya wasu, yakan yi inkarin ma cewa wahayi da aka saukar da Annabi Muhammad gaskiya ne.
Subhanallah.
Yana yi inkari, kamar yadda yake faɗa: la'ibat Hashim bil mulki fala khabarun ja'a wala wahyun nazal. Mas'udi, wadda ya zama mai tarih Mas'udi, Mashhur ne, malami ne na musulunci, malami ne mai suna kuma, wadda yana cewa a cikin littafi Muruj Zahab, juz'i na 3, safa na 68, yana cewa Yazidu a wajen me da suna mu'amala, yana mu'amala ne da mutane bi'unu kamar shi, kamar Fir'auna.
Na'am. Saboda zalunci.
Irin rayuwa na fara'ina haka yake. Shi yake cewa kai irin rayuwar da Yazidu yake yi da mutane ma ya fice rayuwar da fara'ina ke yi da wa?
Da al'ummansu. Da dama rayuwa ce ta jiji da kai, ɗagawa da zalunci.
Mutum in kana neman ka ga sinariyo lalle na wane ne na wannan zance cewa me yake da suna Yazidu yana rayuwa har ya fi irin rayuwar da fara'ina ke yi. Maulana shi ka tambayi Qur'ani wani irin rayuwa fara'ina ke yi. Yuqattiluna abna'ahum, yuzabbihuna abna'ahum, menene yuqattiluna abna'ahum. Qur'ani na nuna mana wannan. Wanda yake nuna, ka duba su Irin wannan ketaren iyaka da fara'ina suka suna aikatawa. Yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum. Wannan duka sifofi ne da Allah yake kirgawa na suwa. Ɗaya daga cikin waɗanda ke aikata wannan ayyukan su ne wa fara'ina. Allah madaukakin sarki yake gwada mana. In har Mu'awiya yana aikata, yana mu'amala irin wanda ya fi cewa fara'ina, to shi wani irin abu yake? Wani irin abu yake? Wannan ababen da yake yin, shin ya isa musulmai a fito a ce masa abun da kake yi bai da kyau ko bai isa ba? Lalle ya isa.
Tabbas ya kamata a fito a nuna mai san ba a amince da wannan ba.
Ahsantum, ahsantum. Bigaddin nazar ma an shi musulmi ne, ko da ma mutum ne kawai ba musulmi ba ne. Ko da ma mutum ne ba musulmi ba, bai fito da sunan musulunci ba, sannan bai zauna kan karaga ko kan kujera na wane ne na musulmai ba, ya isa musulmai su ce masa abu da kake yi bai da kyau ko bai isa ba.
Tabbas ya kamata.
Yau mu muna ƙasashen mu sai a ce wani yana zalimta mai shi ba musulmi ba ne, shi mu ce tunda ba musulmi ba za mu ƙyale shi ya ci gaba da abun da yake yi. No.
Na ko da a babin yin umarni da kyakkyawa da hani mummuna ya kamata ya zama an hana shi.
Ahsantum, al'amru bil ma'ruf. Ahsantum, ahsantum,
Bare kuma ya hau wata kujera da take matsala musulunci.
ahsantum, barakallahu fikum.
Kujera ce da ake kallonta a matsayin ta wakilci na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ahsantum, ahsantum. Ashe ce nan lokacin da mu za mu ga irin wa'annan ayyuka mu yi shirun, wani nau'i ne na wane ne? Na ta'ayidi, na me yake da suna, na marawa, mun kama mun mara musu baya.
Na saɓan Allah. Ya nuna yadda. Ga an mara masa baya kuma an nuna abin da yake daidai ne.
Cikin ahsantum, ahsantum, ahsantum. Ko da ba mu furta ba, as-sukutu rida.
Tabbas. Haka.
Ashe ce nan lokacin da muka ga Imamul Hussein bisa la'akari kan wa'yan ababen ga duka, sai Imamul Hussein bai yi wane ne ba, bai shirun ba, sai yayi wa ya tashi ya yi sayin daka domin ya ga ya kawo ƙarshen wannan zalunci. Ɗaya daga cikin ababen da za mu koya daga wannan kaɗiyan shine wa? Shine azzalimi duk inda ya kai, mu ma za mu iya sai gaban shi mu ce masa abin da kake yi bai da me.
Ba mai kyau ba ne kuma ba mu yarda da shi ba.
Ahsantum, barakallahu fikum. Ahsantum. Yau ni da kai mu kalli ababen da ake yi Gaza masalan, ababen da ake yi daga Falastinu. Mu kaddara mutanen da ke wajen ba su da gaskiya. Shin ya kai a kashe su irin wannan jalilai da ake kashewan? Shin tsakani da Allah me laifin jalilan to?
Idan ma su manyan suna da laifi kenan.
Ahsantum, barakallahu fikum. Me laifin su? Yasa ni da kai da muke kallo muka yi shirin nau'i ne nawa?
Nau'i ne na ta'ayidi, nuna cewa ana goyon baya.
Ahsantum, ahsantum. Zai yiwa wani ya ce mu ba mu nan wajen. Ni da kai ta'ayidin mu da rashin ta'ayidin mu ina zai kai? Shi wuce Maulana yana da amfani. Daidai da kan social media, in kaga kadiya na Falastinu sai kai ƙoƙari kai ma ka yada, ya kai inda ya kamata ya kai a samu jaran. A taƙaice wannan dai daga cikin ababen da za mu yi mu menene dai daga cikin ababen da kadiya na Karbala yake menene yake koyar da mu, yake karantar da mu.
Yake karantar da Insha Allah. Malam, duba da yake akwai magana da kuka ambata ɗazu na al-Imam Hussein cewa wannan ƙin zaluncin da ya yi tun a matakin farko Allah Maɗaukakin sarki shine bai yarje masa da ya amshi wannan ƙasƙancin ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da mu'minai wanda kuka ambaci cewa mu'minan nan su ne Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wanda ragaman addini a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zama ya koma zuwa gare su. To tambayar da muke so mu yi shine duba da cewa tun a farko dama Allah Maɗaukakin sarki shine bai yarje musu da su karɓi kaskanci ba. Shin idan muka koma cikin tarihi za mu samu wasu misalsalai na sadaukarwa kafin zuwan al-Imam Hussein alaihi salam? Ma'ana muka duba zuwa ga tsawon tarihi, shin akwai wasu misalsalai na sadaukarwa kafin waƙi'an Karbala?
Ahsantum, ahsantum. Ko da wani lokaci, ko da wani lokaci Allah madaukacin sarki yana aiko da annabawa domin su shiryar da wa da bayunsa.
Haka.
Kuma in za ka kalli dubban annabawa da Allah ya aiko, ya aiko su ne Su wajaha wani sarki mai ƙarfi.
Na'am. Kowane annabi.
Na da yawa cikin annabawa.
Na'am.
Da yawa cikin annabawa. Shi yasa in za mu kalli kadiya misali na Imam Hussein, za mu tarar da fi mukabilin wa Yazidu dan Mu'awiya.
Alaihi salatu wassalam. Yazid.
Kuma ɗaya daga cikin sadaukarwar da Imam Hussein alaihi ala fatahiyya wa salam yayi shine wa? Shine ya kiyaye wa Yazidu mubaya'a. Shi da kansa yana mai cewa in har Imam Hussein na cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa alal Islami salamu iz kad buliyatil umma bira'in misli Yazidi. Annabi Imam Hussein alaihi ala fatahiyya wa salam yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kamar yadda kowane musulmi yake faɗa.
Inna lillahi. A lokacin da wani abun jaje ya samu,
Ahsantum. Yace musulunci kawai shirye mu masa babaye, mu ce masa babaye, yani musulunci amma ahsantum, amma musulunci ban kwana.
a yi ban kwana da shi.
Me zai samu musulunci ban kwana? Iz qad buliyatil umma, har matuƙar Allah in ya jarabci al'umman Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da ra'in, da misali sarki, ra'in bi ma'ana wadda yake kiwon abu.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mai jagoranta, mai shugabanta.
Ahsantum. In har musulunci ya samu shugaba irin Yazidu, in har musulunci ya samu shugaba irin Yazidu, kawai shirin mu musulunci wa kai mu musulunci ba kuma sabon kwana, musulunci ya kare.
Bye bye.
Ashe ce nan lokacin da Imamul Hussein alaihi ala fattahi wa salam yake cewa misli la yubayi misla Yazidi, saboda kai irinka in ka zama jagora musulunci zai wa zai wasi.
Zai watse. Saboda irin munanan halayensa da yake yi a fili wanda sun saba makarantar musulunci.
Ahsantum, barakallahu fikum.
To wannan ai aibu ne ma a gan shi a wasu wurare masu muhimmanci na musulunci, bare a ce shi ne ma khalifa na musulmai.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Wannan la yubayi misla Yazid, amma misli irina wadda ni aikina ne in kiyaye musulunci, aikina ne in kai musuluncin inda da ba ta kai ba. Yasa in ni kuma na zo ina maka wa, na maka bai'a, ni da nake so in kiyaye musulunci, kai da kake so ka kiyaye jariri shi ka doki ka ba zaci.
Na maka baya, na goya ma baya. Ina.
Yasa misli la yubayi misla Yazidi. Kaka wannan ba kuma bisa la'akari kan Yazidu irin yadda Mas'udi cikin Muruji Zahab yake nuna mana yadda yake mu'amala irin ta fara'ina, yani sarauta suke ci, sarauta ne. Da yana da kyau, ban so yi surutu da yawa, da yana da kyau mu yi magana kan irin yadda sarautan ko masarauta na ya sunan shi Banu Umayya zamanin Yazidun ya kai, yadda masarautan ya kai, da irin yadda mutane ke kallon su, da irin yadda su suka tarbiyyatar da mutane. Bisa la'akari kan Dimash ko Sham inda suke masarautansu, yani me yake da suna me yake da suna city, ahsantum, babban birni na me yake da suna na sarautansu inda ya kai.
Kaman babban birni.
Bisa la'akari kan cewa ba Yazidu kawai da ya ci sarauta wajen ba, babansa ya ci sarauta wajen, shine Mu'awiya. Mu'awiyan kuma ma shi ma ya zama khalifa ne na yayansa mai suna Yazidu, Yazidu dan Abu Sufyana, wanda shi ne farko wanda aka menene aka sanya wajen na Banu Umayya.
Haka.
Bayan ya mutu ne aka ɗauki sarautan aka bawa Mu'awiya.
Mu'awiya.
Shi sa sun daɗe suna wajen. Kudajen musulmai aka ɗauki aka sai musulmai, aka ci sarauta kan wane ne? Kan musulmai. Shi sa
Tare da cewa kaga sun yaƙi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
ahsantum, wannan duka mu bar shi fi mahallihi, amma a taƙaice inda masarautan ya kai da irin yadda mutane ke kallon su, abu ne mai wuya a ce an samu wani wadda shi ba sarki ba ne, shi ba Abun nan ba ne kawai shi ya zo ya tsaya gaban su ya ce ni ba zan yi ba, ba zan muku mubaya'a ba. Ba ƙaramin Jarumta ba ne fil waqi, ba ƙaramin jarumta ba ne.
Jarumta ba ne.
Amma a taƙaice kuka ce tsawon tarihi suwayen, shin an samu waɗanda suka yi tadhiya, suka yi sadaukarwa?
Sadaukar.
Fil waqi annabawan Allah duka sun yi menene?
Sun sadaukar.
Sun sadaukar. Annabawan Allah duka.
Za mu so mu ji misalsalai haka.
Ahsantum. Ka duba kan misali su Annabi Lutu, a zo a ce maka kawai ka bar garinka, ka fita cikin garinka.
Kai da garinka.
Fil waqi ba ƙaramin sadaukarwa ba ne. Ka duba Annabi Ibrahim yana nan cikin Babil, aka za ka ce masa aka fita wajen ka koma can, ya fita ko ya je. Ba ƙaramin sadaukarwa ba ne. Ka duba Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana nan cikin Makkatul Mukarrama, ka za ka ce masa ya menene, yayi hijira ya koma Madina.
Haka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ba ƙaramin sadaukarwa ba ne a ce ka bar iyalanka. Maulana, akwai sadaukarwa da ya kai wannan? Yasa annabawan Allah dukkaninsu sun yi menene?
Sun sadaukar.
Sun sadaukar. Ka duba Annabi Yunusa, kwana da fi zulmat, cikin dufai yayi rayuwa. Wannan ba ƙaramin menene ba ne.
Ba ƙaramin sadaukarwa ba ce.
Amma a taƙaice, misali na farko, Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, da irin yunkurin da ya yi wajen yanka ɗansa Annabi Ismail alaihi ma wa ala nabiyina wa alihi salam.
Alaihi wassalam.
Wannan yunkuri, na sunance shi yunkuri saboda me? Saboda yankan bai hakkaka ba.
Amma dai ya ɗau azama.
Ahsantum, ya dawo azma. Shi sa yayi yunkurin ya yankan. Tunda wannan yunkurin ma da kanshi menene? Ba ƙaramin sadaukarwa ba ne, saboda bai san kaman daga ƙarshe ba zai mai ba.
Sadaukarwa ne.
Ba zai yankan ba zai tabbata ba.
Ba zai Tunda shi ya ɗau azama kuma ya ƙudirci ya yanka ɗin kuma haka yi niyya.
Ahsantum, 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 ahsantum. Haka kuma dansa Annabi Ismail din wanda za a yanka
Shi ma ya sadaukar.
sosai mana. Shi ma ya sadaukar. Saboda shi ma shi na ce ma babansa menene? Ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni min as-sabirin.
Insha Allah.
Shi ma ya yi yunkuri fil waqi. Shi sa dansa ya sadaukar, shi da kanshi ya yi me?
Shi ma ya sadaukar.
Shi ma ya sadaukar. Ya sadaukar saboda wa?
Saboda
Saboda abin da Allah madaukakin sarki yake nema.
kuma dama kun faɗi sadaukar wanda wannan ma'ana ya zama akwai umarni.
Ahsantum, daga Allah madaukakin sarki. Ahsantum. Shi za mu ga riwayu da dama na nuna lokacin da Annabi Ibrahim ya kwantar da ɗansa zai yanka.
Alaihi wassalam.
Lokacin da ya kwantar da ɗan kasa zai yanka. Me yake da suna? Wannan lokacin da ya kwantar da ɗan nan zai yanka, wai Jibrilu da kansa ya yi mamakin wannan aikin.
Na'am.
Yani Jibrilu ya yi mamakin cewa shin za a samu mutum ya yi abu irin haka?
Ɗan da ya haifa
Bisa la'akari su a da suna tunanin cewa mutanen da Allah zai sanya a doron kasan ba za su bi wa ba, ba za su bi umarnin Allah ba.
ba za su bi shi ba. Za su yi ɓarna a doron ƙasa.
Ahsantum. A taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha, zaka sa a cikin doron kasa waɗanda za su bata doron kasan. Ma'anan shi suna so su nuna mana hadafin Allah shine wa Allah yana neman doron kasa kai me kai bata.
Tabbas.
Na farko kenan. Haka kuma suna so su nuna mana cewa me yake da suna hadafin Allah cikin halittan wannan mutum ya zama masa khalifan a doron kasan shine wa ya zama mai masa biyayya. Yasa ataj'alu fiha man yufsidu fiha, zaka sanya cikin doron kasa waɗanda ba za su bi umurninka ba. Wa yasfiku dima'a, za su zubda jinainai a halin kai baka so doron kasan ya bata, haka kuma baka so yayi me a zubda jinainai ciki. A halin ga mu nan wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Yasa lokacin da kenan su mala'ikun ba su expect ba, su tama an samu mutum yayi irin wani ne ba, ya irin wannan azman ba, wannan yunkurin ba.
Za a sami irin wannan. To Malam ana mana ishara akan muna da lokaci ƙasa da minti 1.
Shi sa da Jibrilu ya ga haka, shi ya soma Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shi ɗan Isma'ilu yana ce la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar. Sai Annabi Ibrahim yana cewa Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar walillahi alhamd.
Cikakkiyar biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki.
Sosai. Wadda malumma na ce wannan shi ya zama mana ya sunan shi abin da muke faɗi ranar Idi da ana layya, ana subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Wai asalin shi daga nan ne. Na kuma tun da kun ce lokaci yayi, insha Allah zuwa gaba za mu ci
gaba insha Allah. To mallam, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah in mun zo a zama mai na gaba, zai zama mun ci gaba da jin annabawan Allah Maɗaukakin sarki da irin tadhiyya ɗin, sadaukarwa ɗin da suka yi insha Allah, wanda a ƙarshe zai zama mun rabta shi, mun haɗa shi da irin sadaukarwa na Aba Abdullahi Hussein alaihi salam.
Hayyakum Allah. Alaihi ala Hayyakum.
Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya mai da ku gida lafiya.
Hayyakum Allah.
Masu kallon masu girma, wannan shine abin da ya samu a cikin shirin namu na yau, inda malam ya mana bayani akan sadaukarwa na al-Imam al-Hussein alaihi salam. Kar kuma dai a manta, malam ya fara mana bayani akan misalsalai na waɗanda suka sadaukar a cikin tarihi, wanda malam ya fara da ainihin Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam, wanda za mu so a tarbe mu a shiri na gaba domin kawo muku ci gaban shirin. A nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.